Kanin labaran duniya. A Najeriya, sama da mutane 2,000 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihohi 24 na ƙasar a cikin watanni 7, a yayin da matsalar tsaro ke ta'azzara. Kusan mutane miliyan 68 ne fari ya jefa cikin matsananciyar yunwa a yankin kudancin nahiyar Afirka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara karo na tara zuwa yankin Gabas na Tsakiya tun da aka fara yaƙin Gaza da zumar lalubuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke kai ruwa rana. Ga labaran daki-daki. Akalla mutane 2,140 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihohi 24 na Najeriya tsakanin watan Janairu zuwa Yulin wannan shekarar, kamar yadda binciken da jaridar Punch da ake wallafawa a ƙasar ya nuna. Jaridar ta gudanar da wannan bincike ne ta wajen nazari akan rahotannin garkuwa da mutane da wasu jaridun ƙasar huɗu suka ɗauka. Binciken ya kuma nuna cewa iyalan mutane 62 da aka yi garkuwa da su sun biya kimanin naira miliyan 389 a matsayin kuɗin fansa. Har ila yau game da matsalar tsaro a Najeriya, watanni 5 bayan da mazauna garin Allawa ke na karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja suka arce daga gidajensu sakamakon janye sojoji da aka yi daga garin. Rahotanni sun ce 'yan bindiga da 'yan ta'adda sun tare a cikin gidajensu har ma sun fara noma gonakinsu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsare ko kuma suka tsere daga Allawa ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa sun tura wasu mutane gida don tantance ko za su iya komawa don ci gaba da noma. Amma sai suka game da 'yan ta'adda a cikin gidajen nasu kuma har sun nome gonakinsu. Ya ce 'yan ta'addan sun kuma yi amfani da takin da suka sayo kafin su arce daga garin, kana saka bankawa wasu daga cikin gidajen wuta. Rahotanni na nuni da cewa ana dab da sake dawo da aikin tura ɗanyen man jamhuriyar Nijar ta bututun da aka shimfiɗa zuwa jamhuriyar Benin. Radio France International ya ruwaito cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata wani jirgin ruwan dakon mai ke tsaye a gabar tekun Kwatano saboda wannan dalili. A farkon watan Yuni ne aka dakatar da wannan aiki biyo bayan kama wasu 'yan Nijar biyar da ke aiki kan wannan bututu a yankin Semafoji, waɗanda mahukuntan Benin suka ce sun shiga garin ba bisa ka'ida ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane miliyan 68 ne ke fama da matsananciyar yunwa sakamakon ƙarancin abinci a yankin kudancin Afirka bayan tsanantar farin da El Nino ta haddasa sakamakon bushewar amfanin gona wanda ke da nasaba da sauyin yanayi. Ƙungiyar raya ƙasashen yankin kudancin Afirka da ke wakiltar ƙasashe 16 yayin babban taron ta Harare ta bayyana babban kalubalen ƙarancin abinci da ke tunkaro yankin a matsayin lamarin da ke ta gayyara tattalin arzikin yankin da kuma ta'azzara buƙatar neman ɗaukin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa. Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar ƙasashen kudancin nahiyar Afirka, inda zai yi jagorancin shekara guda. Mnangagwa ya karɓi wannan ragama ce daga hannun takwaransa na Angola João Lourenço, kuma zai mika ta ga takwaransa na Madagascar Andry Rajoelina a shekara mai zuwa. Taron ƙungiyar na 44 ya mayar da hankali ne akan kira ga zaman lafiya a yankin, a daidai lokacin da rundunar haɗin gwiwa ta ƙungiyar ta kammala aikin kiyaye zaman lafiya a ƙasar Mozambique, kana ta ci gaba da taimakawa a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. A yau Lahadi jam'iyyar adawa ta Malawi ta amince da tsohon shugaban ƙasar Peter Mutharika a matsayin ɗan takaranta zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Zai yi takara ne da shugaba Lazarus Chakwera, wanda zai nemi wa'adi na biyu a zaɓen 16 ga watan Satumban shekarar 2025. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi balaguro zuwa Isra'ila wannan Lahadi da zumar ƙoƙarin kaiwa ga cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta taimaka wajen kawar da bazuwar yaƙi a yankin. Blinken, wanda a karo na tara kenan yake ziyartar Gabas ta Tsakiya tun da aka fara yaƙin Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba, ya gana da jagororin Isra'ila kafin komawa tattaunawar da za a yi a birnin Alkahira. Masu shiga tsakani daga Amurka, Masar da Qatar sun ce an samu ci gaba a tattaunawar neman tsagaita wuta a yaƙin da aka shafe sama da watanni 10 ana yi. Kuma wani jami'in Amurka ya ce ana iya cike gibin da aka samu a yayin tattaunawar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarun ƙasar na ƙara ƙarfi tare da jaddada matsayinsu a yankin Kursk na Rasha da suka yi kutse, inda suka shafe sama da kwanaki 11 suna gwabza fada da dakarun Rasha. Jagorar adawan Venezuela Maria Corina Machado ta sha alwashin cewa masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ba za su bar titunan ƙasar ba, bayan da ta bayyana daga inda take ɓoye a Caracas don ta jagoranci zanga-zangar adawa da nasarar sake wata lashe zaɓen da shugaba Nicolas Maduro ya yi. Kashirmu na gaba.
Daga cikin kunshin labaran da za mu yi wa masu sauraro bitarsu a wannan makon akwai sake waiwayar yadda ambaliyar ruwa ta raba dubban mutane da gidajensu, laƙume gonaki sama da 1,000 da kuma yanke wasu manyan hanyoyi da ta yi a sassan arewacin Najeriya. Har wa yau a Najeriya masu faɗa aji musamman kan sha'anin shugabanci da kuma siyasa na ci gaba da ɓara kan halin da 'yan ƙasar ke ciki na kunci sakamakon manufofin da suke ganin mahukuntan yanzu sun saba lamba wajen zaɓi da kuma aiwatar da su.
Abin da ban mamaki zuwan Buhari wannan wurin, duk ko da yake shi ma dama ta ba shi ya zo a mazaman shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Amma dai da ya ba kan shawara da bai kamata ya je wannan wuri ba.
A biyo mu cikin shirin domin sauraron cikakkiyar hira da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa. Za kuma mu leƙa yankin gabas ta tsakiya da gabashin Turai domin jin halin da ake ciki kan yaƙin Gaza da kuma fafatawar da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Cikin makon da ya ƙare, ambaliyar ruwa ta yi sanadin raba dubban mutane da mahallansu game da laƙume gonaki sama da 1,000 baya ga hasarar rayukan da aka samu a faɗin ƙananan hukumomin jihar Jigawa guda 10. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto kan halin da aka shiga.
Katifu a cikin ruwa, dabbobi dama ba a kaso mata mutane aiki.
Wata mata kenan a jihar Jigawa wadda ibtila'in ruwan sama ya ritsa da ita. Ambaliyar ruwan saman dai wata ke ci gaba da mamayar sassan jihar sakamakon ruwan da ake ta yi ba kakkautawa tun daren Laraba har ya zuwa yammacin jiya Alhamis ta shafi ƙananan hukumomin Kiyawa da Buji da Taura sai Auyo da kuma Gwaram da Birnin Kudu. Bayanan da muka tattaro daga waɗannan ƙananan hukumomi na nuni da cewa sama da iyalai 9,000 ne suka rasa gidajensu. Zaid Makama shine shugaban gyara kayanka na ƙaramar hukumar Kiyawa, ya yi mana ƙarin bayani.
Ya ruguje gidaje sama da 3,000 kamar yadda ƙididdiga ta nuna, wadda gidaje suke cikin wannan ƙwaryar gari da kuma ƙauyuka da.
Alhaji Umar Mustapha shine dagacin Gantsa ta ƙaramar hukumar Buji, ya yi ƙarin haske game da halin da al'ummar yankin suke ciki sakamakon ambaliyar ruwan.
Mun waye gari wuraren da aka yi noman shinkafa da dawa da wake, mun waye gari gaba ɗaya, kuma in ce gonaki sun fi dubu da wajen 500 ko 700 da wani abu.
A nasa ɓangaren shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma game da harkokin siyasa ta ƙaramar hukumar Auyo, Malam Adamu Ismail, ya ce babu shakka al'ummar ƙaramar hukumar Auyo da kewaye suna cikin halin ni'asu sakamakon wannan ambaliyar ruwan sama.
Mun samu rahoton cewar akwai gonakan mutane wanda da yawa sun yi dashen shinkafa sun dasa, ruwa ya ƙwace musu ita.
Ko dai a jiya ma ƙididdigar farko da hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta fitar ya nuna cewa sama da mutane 16 ne suka rasa rayukansu.
To a jihar Kano da ke makwabtaka da Jigawar ma dai ambaliyar ce ta fara ciwo jama'a tuwo a ƙwarya a daidai lokacin da hukumar bayar da agajin gaggawar Najeriya NEMA ta bayyana cewar akalla mutane 3,700,000 ne ke fuskantar barazana daga ibtila'in ambaliyar a kimanin yankuna 362 da ke faɗin jihar. To har yanzu shirin na zagaye duniya na nan a Najeriya kuma kan ibtila'in na ambaliyar ruwa, inda a makon jiya akalla mutane uku suka mutu, wasu gonakin da ba a san adadinsu ba suka salwanta a sanadin ruwan saman da aka kwashe kwanaki 3 jere da juna yana sauka a tsakanin jihohin Yobe da Bauchi da kuma Jigawa. Yawan ruwan saman ya haifar da katsewar babbar hanyar da ta taso daga Maiduguri zuwa Kano, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu na Bauchi, Ibrahim Malam Goje.
Yadda ake gaida mahaifin Sale, ɗaya daga cikin matasan da ambaliya ta zamo sanadinsa a yankin ƙaramar hukumar Shira ta jihar Bauchi.
Baya ga mutuwar, ambaliyar ta kuma zamo sanadiyar katsewar muhimmiyar hanyar da ta haɗe yankunan arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya, wadda ta bi ta babbar hanyar tarayya da ta taso daga Maiduguri ta ratso ta jihohin Yobe da Bauchi, kana ta dire a jihar Kano. To koyaya yankewar wannan hanya ta shafi harkokin sufuri? Malam Adamu Isa, direban motar haya ce da ke bin hanyar a kullum.
Sai mun yi zagaye, mun zagaya, mun shafe sama da awa 2, 3 a ɗan abin da za mu yi. A hakika ta tsaida mana al'amura. Muna buƙatar gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin Kano da Bauchi su sa hannu.
Wannan babbar jarrabawa da Allah ya aiko bana ka iya shafar yanayin albarkar amfanin gona a noman bana. Masana irin su Malam Suleiman Mai Jama'a sun yi gargaɗin cewa wajibi ne a yi tanadin cike gurbin da ambaliyar ta haifar don kaucewa fuskantar tsadar abinci da kaka.
In kai dubi a wato shekarun baya da aka samu kowace jiha a Najeriya tana da manya-manyan rumbunan ajiye abinci, wadda da an yi wato da damina ya wuce an samu albarkar noma, gwamnati takan sayi abincin ta tara a rumbunan ajiyanta. Amma yanzu in kai dubi waɗannan rumbunan abinci kusan za a ce kusan sun zama kufayi.
Tuni dai gwamnatin jihar Bauchi ta tura da tawaga ƙarƙashin sakataren gwamnatin jihar Barista Kashim Ibrahim don ganewa idanta girman iftila'in tare da miƙa tallafi ga waɗanda wannan matsala ta shafa. Sakataren gwamnatin jihar ta Bauchi ya gabatar da wannan saƙo a madadin gwamnatin jihar.
Kamar yadda muka gani, wannan gaskiya ya yi yawa, acres da acres na gona wanda suka ce sun shuka shinkafa da masara da abubuwa. Allah da ikonsa ya sa ruwan sama ya zo duk ya mamaye musu. Sai dai mu yi addu'a kawai Allah Ubangiji ya tsanantar da shi a haka. Kuma shi gwamna yana damuwa da al'ummarsa, ya dan turo taimakonsa na abinci da kuma kuɗi da kuma tabarmi da barguna a ba da mutane wanda ruwan ya bata musu gidajensu.
Yanzu haka dai al'ummomin ƙananan hukumomin Shira, Giyaɗe da Itas Gadau a jihar Bauchi na dakon ɗaukin gaggawa daga hukumomin ba da agaji don rage musu raɗaɗin halin da suka shiga. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To a yayin da ake kokawa kan ambaliyar ruwan da ta afka wasu jihohin arewacin Najeriya, a wasu jihohin da ke yankin kuwa ruwan saman ne ya yi karanci wanda kuma ke barazanar busar da gonaki, lamarin da ya sa jama'a gudanar da addu'o'i. Ga rahoton wakilinmu daga garin Yola, Ahmad Alhassan.
A cewar Idris Umaru, ko an samu ruwan sama ya cire rai daga samun yabanya sosai a gonar tasa.
To a gaskiya ko da za su miƙe, akwai wayanda za su miƙe, wayansu kuma to wannan kam sai dai Allah. Amma wayanda su riga sun ɓace, ga inda masara ta zo lokacin da za ta fidda kai, ruwa ta zo ya yanke. Yanzu kusan wata ɗaya da wani abu ba a samu ruwa ba. Ina gari gaskiya da wuya wani ya sake ya tashi har ya zo ya yi amfani.
Ganin irin halin da gonaki ke ciki ya sa wasu manoma suka fara ɗaukan wani mataki da nufin samun mafita, in ji Umaru Buba Ardo.
Akwai gona abokina ke ana ketta ashana zai cinye karan masaran gaba ɗaya. Yanzu sarewa ake, wasu suna tunanin za sa wake, wasu kuma suna tunanin idan ruwan ya zo kan lokaci za a iya sa masara har kuma ya yi.
Ko wannan mataki ka iya haifar da ɗa mai ido? Profesa Bauro Mustapha na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola ya ce.
Ko su shuka wake wanda yake ɗaukan kwanaki 40, ko kuma su shuka dawa da masara, muna kiransu extra early, wato za su iya ka girbe su a cikin kwana 66.
Duk da haka Profesa Bauro ya ce ba za a samu yabanya kamar yadda ake fatan samu tun farko ba.
Duk irin wannan extra early ɗin in ka haɗa su da wanda yake ɗaukan kusan wata 3 ko wata 4 ɗin nan, za ka ga su amfani ya fi akan extra early wanda za a iya girbewa a cikin kwanaki 66 ɗin nan.
Yanzu dai al'umma sun dukufa da roƙon ruwa domin samun sauƙin lamarin daga Allah. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To a yayin da ake fama da fari a wasu sassan Arewa maso gabashin Najeriya, a jamhuriyar Nijar yabanya kyau ta yi, sai dai kash matsalar sibaran na bayyace ke barazana ga manoma, waɗanda bayan kwashe watanni suna gurza aiki a gonakinsu don rufawa kansu asiri, a halin yanzu suke fama da yawaitar satar kayan gona tun ma kafin su kai ga nuna, musamman a gonakin da ke bakin gari. Daga cikin kayayyakin gonar da aka fi matsawa dai akwai ɗanyen wake da gujiya da ma hatsi tun yana tumu, lamarin da ya sanyaya gwiwar manoma, kamar yadda Sulaimana Ɗan Dauda, manomi a karkarar da Magaram, ya bayyana, inda ya ce abin na bashi tsoro.
Da la'asar za gansu da bahuna sun tafi, basa komi hewan wannan cire-ciren abu amfanin gona komi cire musu.
Mafi yawan barna ko satar da ake yi a cikin gonaki dai an fi yin ta ne a gonakin mutanen da ba sa kusa.
Lamarin da Harisu Mamman ke cewa suna sa ido sosai akan irin haka.
An Allah sa muna kusa, mutum ya ba mu amana goshi, muna iya leƙa mai ba mu bari haka nan, muna iya taimakawa ko mutum na gari ban ba bari. Saboda ta rayuwa bai yiwa dama ka so kanka ka ki dan uwanka, dole ne ka tallafa ma dan uwanka.
To ana tsaka da fama da matsalar tasibaran na bayyace aka fara samun kayan gona kamar ɗanyen wake wanda mata ke kaiwa kasuwa domin saidawa, abin da yasa ake zargin cewa satowa suka yi daga gonakin mutane, domin zai yi wahala manomi ya iya sayar da ɗanyen wake. Sai dai Suwaiba ta garin Gogo ta kare kansu da cewa.
Allah sai a higa mace biyu a cikin gida, mu kulle kuɗi mu kaya mazan mu su sayi abin. Ana zargin mata da haka nan a nan da magaran su su san ba kan gadon ne. Eh Allah kawai. Yanzu gonar mutum za ka je har ka hiji wannan gajangar duka bai ganka ba, kawai ka je ka higa ba kai ba ka noma mishi.
To yanzu kuma sai batun lafiya, inda cikin makon da ya kare hukumar lafiyar ta duniya WHO ta bayyana cutar kyandar biri ko mpox a turanci a matsayin barazana ga duniya, wadda kuma ake buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin kawo ƙarshen ta. Matakin da a karo na biyu kenan da hukumar lafiyar ke ɗaukar sa bayan barkewar cutar a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo tare da fara yaɗuwar da ta yi zuwa wasu ƙasashe makwabta na gabashin Afirka. Shugaban hukumar lafiyar ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ne ya bayyana ƙyandar birin a matsayin annobar yayin taron kwamitin gaggawa da ya jagoranta a ranar Larabar da ta gabata.
Today, the emergency committee met and advised that MXV, the situation constitutes a public health emergency of international concern.
A yau, kwamitin gaggawa ya gana kuma ya shawarce ni cewa a ganinsa wannan al'amari na buƙatar ɗaukan matakin gaggawa na tanade-tanaden kiwon lafiya, saboda ya zama barazana ga duniya.
The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying.
Daga lokacin gano ta da saurin yaduwar sabon nau'in cutar mpox a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma yaduwarta cikin ƙasashe makwabta waɗanda ba su taɓa samun cutar a baya ba, ya ƙara haifar da damuwa matuƙa game da yiwuwar ci gaba da yaɗuwa a cikin Afirka.
It's clear that a coordinated initiative constitutes a public health emergency of international concern. The detection and rapid spread of a new clade of Mpox in eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox, and the potential for further spread within Africa and beyond is very worrying.
A bayyane yake cewa haɗin kai na ƙasa da ƙasa na da matuƙar mahimmanci don ganin an daƙile kaifin wannan cuta daga ci gaba da yaɗuwa da kuma ceton rayuka.
It's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives.
Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus. To a yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta yi umarnin kwashe ƙarin mutane daga yankunan kudanci da tsakiyar Gaza, yankunan da a baya ake amfani da su a matsayin tuddan mun tsira ga dubban mutanen da Isra'ilar ta kora daga muhallansu. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da tattaunawar tsagaita wuta ke ci gaba da gudana a ƙasar Qatar, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Azima Bashir Aminu.
Tun farko Isra'ila ta yi zargin cewa mayaƙan Hamas na amfani da gidajen jama'a da ke yankin na kudanci da tsakiyar Gaza don zame musu mafaka da suke amfani da ita wajen kai hare-hare kan sojin na Tel Aviv. Mazauna yankunan sun ce sun samu sakonnin karta kwana baya ga takardun umarnin ficewa da jiragen yaƙin na Isra'ila ke zubo musu ta sama, waɗanda ke neman lallai su gaggauta ficewa daga muhallansu, wanda ke nuna ilahirin al'ummomin yankunan kudancin birnin Khan Yunus da gabashin Deir al-Balah za su fice daga matsugunansu, ciki har da dubbai da ke samun mafaka baya da Isra'ila ta koro su daga yankunansu. A cewar Isra'ilan, a baya-bayan nan tana yawan samun hare-hare daga yankunan, wanda ke nuna tabbas akwai mayaƙan Hamas a cikin gidajen jama'a. Ko a jiya Alhamis sai da jiragen yaƙin Isra'ila suka yi lugudan wuta kan al'ummar yankin Kissufim a Khan Yunus bai da ta yi zargin cewa an harbo mata roket ta yankin. Umarnin sake kwashe Falastinawan na zuwa ne a daidai lokacin da tattaunawa ke gudana a Qatar, wadda ake da fatan iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma kawo ƙarshen yaƙin na fiye da watanni 10.
Cikin makon da ya kare, Rasha ta ci gaba da kwashe dubban fararen hula daga garin Belgorod mai makotaka da Kursk, inda tuni aka kwashe mutane fiye da 121,000 biyo bayan harin mamayar bazata da dakarun Ukraine suka kaddamar kan yankin. Jim kaɗan bayan ganawa da hafsoshin tsaronsa ne shugaban Rasha Vladimir Putin ya bara, inda ya tabbatar da cewa a halin yanzu sojojin Ukraine na iko da ƙauyuka aƙalla 28.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Babban aikin ma'aikatar tsaro shine fatattakar makiya daga yankunanmu tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro domin su kare iyakokinmu.
Выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие госграниц.
Yanzu dai ta bayyana mun gane abin da ya sa gwamnatin Kiev ta ki amincewa da tattaunawar sulhu da kuma ba da damar shiga tsakani.
Очевидным становится, что теперь ясно, почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников.
An yi walƙiya, kowa ya gane cewa abokiyar gabarmu tana cika burin ƙasashen yamma ne waɗanda suke amfani da ita wajen yaƙar mu. Kuma ga dukkanin alamu a Abokan gabar namu na ƙoƙarin cimma wani matsayi ne da zai ba su wata dama a kanmu idan an hau teburin tattaunawa.
Судя по всему,
To amma wace irin tattaunawa za mu yi da mutanen da suke yin kan mai uwa da wabi wajen afkawa fararen hula da muhimman ababen more rayuwa yayin kai hare-hare, yayin da kuma suke barazanar kai hari kan cibiyoyin nukiliya? A kan me za mu tattauna da su?
Объектов ядерной энергетики. О чем с ними вообще можно говорить?
Shugaban Rasha Vladimir Putin. To yanzu kuma shirin mu zagaye duniyar zai sake rankayawa Najeriya, inda ake ci gaba da tofa albarkacin baki dangane da gamsuwar da majalisar koli ta tsaffin shugabannin ƙasar da alkalai da shugabannin majalisu da kuma gwamnoni ta ce ta yi kan jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Yayin nasa tsokacin, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ce dole ce ta sanya matasa shiga zanga-zanga, musamman daga yankin arewa maso yamma inda 'yan bindiga ke ci gaba da halaka jama'a. Ga tattaunawarsa da editan sashen Hausa na RFI, Bashir Ibrahim Idris.
Alhamdulillah, kusan ce dai shi taron da aka kirawo bisa ka'ida yake, kan tsarin mulki yake. Waɗannan mutanen da ka faɗa su ne kwamiti shugaban ƙasa in yana da buƙata kira su su ba shawara. Saboda haka kamata a ce ya kira su tun da ya hau mulki. Ina ganin wannan shine kiran da ya musu na farko tun da ya hau mulki. Amma ni ba ma shi ya ban mamaki ba. Abin da ban mamaki zuwan Buhari wannan wurin, duk ko da yake shi ma dama ta ba shi ya zo a mazaman shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Amma dai da ya ba kan shawara da bai kamata ya je wannan wuri ba.
Saboda me?
Saboda ban san shawara wadda zai ba shugaba Tinubu ba wadda ba shi ne ya kamata shi maganin ta kafin shi tafi. Na farko da a halin yanzu ban san abin zai ɗauko Abuja ba ko kuma har da ya shiga har ya ce zai ba da shawara. Ka taɓa ganin wanda ya hasa wuta gobara tashi a gida kuma ce ya zo ya ba shawara za a kashe ta? Tun makullan gidan na ga hannu ne, me yasa bai kashe ta ba? Kamar yadda nake ga mutane, duk wata masifa ta taso a Najeriya wadda muka samu kanmu ciki, Buhari shine ummul kaba'isan kawo mana wannan masifa.
Amma ba shi kaɗai ne mulki ba, kafin shi ma wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a ƙasar suna nan.
Ai in ka biyo wannan ba shi ɗaya mulki ba, ni dai ina maganar shekarar 8 da ya yi nake magana. Kaga misali Malam Bashir bai kamata ya zauna ce sai an kire shi zo ba da shawara ba. Kamata ya kowane minti, kowane sakan a ce shi na ba da shawara. Kuma na ganin yanzu in haɓa har zai ba da shawara wadda mu dai da amfane mu. Ya yi abin nan da ya kasa yi shine ya za a yi bayan Allah 'yan uwanmu mutanenmu da ake kashewa har dai a sha ce Katsina. Ai bai kamata a kira shi ba ce ba da shawara. Ina ganin dai ya zo ya shaƙi iskar bila da ya saba sha, ya zo ya ƙara sha sha. Amma ya zo ya ba da shawara, shawarar me zai ba suwa?
To idan ya ce zai dinga yi wa shugaba Tinubu magana a koda yaushe, a zai zama kamar katsalandan akan jagoranci su kenan.
Sai shi zaman shi kuwa ya ba kan shi lahiya. Ai ya ga wasu ba zo ba. Ai sai shi zaman shi ba kan shi lahiya. Yanzu zaman da yake a Daura bakin sabbin sa kuma mutum nawa aka kashe a jihar Katsina kawai. Ka yi tabbatun Sokoto, Zamfara, Niger, Kaduna. Nan gidansu ma mutum nawa aka kashe, ko me ya ce ko me yayi. Ai ba sai babu magana katsalandan. Magana ce wadda in an samu nasara jam'iyya ta ce, in ta lalace shi ne, in ta shi ne. Saboda haka babu magana katsalandan, Malam Bashir.
Lura da halin da talakan Najeriya ke ciki da zanga-zangar da aka fara fitowa ana yi domin nuna wa gwamnati, menene matsayin ka kai?
A matsayina, zanga-zanga da ake yi ta yi daidai ba ce daidai ba. Kamar yadda muka faɗa cewa takai za a bi na kamar yadda za a jawo hankalin gwamnati. Amma da yake gwamnati irin tamu ta Najeriya ba gwamnati ba ce wanda ake bin tsari. Saboda haka zanga-zangar da aka yi mutane ne abu ya kai musu da bango ba san za su yi ba. Saboda haka in abu ya ɓace hankali ɓacewa yake yi. Saboda zanga-zangar na ina ganin ta an yi ta ma ba cikin hankali ba saboda matsuwa ta sa mutane suka yi wannan zanga-zanga. Dan ba taɓa irin ta ba. Babu kwanciyar hankali ta rayuwa, babu abinci, babu karatun yaran su, babu komai na rayuwa da mutum zai cewa yana da gwamnati ko shi da ƙasa. Saboda haka hito wasu su yi zanga-zanga gare ni ya daidai, kuma ina fatan gwamnati abin da ta ga jama'a na kuka suna faɗi ya kamata ya sauri ta wani mataki sun abu bai ƙara lalace mata ba ko bai ƙara lalace mana ba.
To amma illar da ta haifar a wasu jihohi ba.
To ba a ganin kuma duk alamomi ne na kasa gwamnati.
Tattaunawa tsakanin tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru.